Sahel, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci wanda zan gabatar muku da labarun sashen Hausa na wannan marice na yau Alhamishi 6 ga watan Ramadan. A yanzu haka muna daren 7, hijira na da shekara 1446, wace ta daidai da 6 ga watan Mars miliyadiya na da shekara 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu sauraron mu. Ga labarun naku ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa ni Usaini Agali. Kafin nan muna isar da saƙon barka da shan ruwa ga ɗaukacin al'umma musulmi na ƙasar Nijar da ma na duniya baki ɗaya, da fatan Ubangiji Allah karɓi ibadar da muke yi da kuma yin addu'o'i ga wannan ƙasar ta samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A wajen labaru mu sanar da ku cewa shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdulrahman Tchiani, a ranar jiya ne ya ba da dama ga ɗan takarar na ƙasar Nijar wanda ya shiga jerin 'yan takara na kwamitin zartarwa na ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ta ƙwallon ƙafa cewa da FIFA, Colonel Major Jibril Hima Hamidu, wanda aka yi sani da Pele, tare da rakiyar ministan ke kula da sha'anin wasannin motsa jiki Colonel Major Abdulrahman Amadu, inda suka zo a hukumance ne domin su tabbatar da takarar wannan ɗan ƙasar Nijar Colonel Major Jibril Hima Hamidu zuwa ga shiga jerin jagorancin FIFA. Wannan kuma za a kaddamar da wannan zaɓen ne ranar 3 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 a ƙasar Belgrade da ke ƙasar Serbi. Ministan ke kula da sha'anin watsa jiki tare da rakiyar wannan ɗan takara da kuma sun samu goyon bayan shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Brigade Abdulrahman Tchiani, inda ya kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar Nijar da su yi addu'o'i domin ɗan takarar Nijar da samu nasara a cikin wannan, musamman Colonel Major Jibril Hima wanda aka yi sani da Pele ya zama ya shiga jerin wanda za su jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya cewa da FIFA. Sai kuma mu sanar da ku cewa a yau ne aka ƙaddamar da fitar sababbin jami'an tsaro na sojoji suke na karo na 21 na wanda suka ƙara ƙarfafa karatun ilimi, musamman ɓangaren genie militaire wanda ke kula da sha'anin gine-gine, da kuma ɓangaren malaman kiwon lafiya na jami'an tsaro, da kuma ɓangaren Garde Nationale, wanda a yau ne a makarantar nan da ake farar da ɗalibai na sojoji cewa da Ifofan na birnin ya ƙaddamar da bikin fitar su, wanda kuma ya samu halarcin ministan ƙasa, ministan ke kula da sha'anin tsaron ƙasa Colonel General de Corps d'Armée Salifou Mody, wanda shine jagoranci wannan bikin, inda kuma ya tabbatar musu da yaunin da ya rataya a kansu a game da irin hange ga sake ga zuciyar shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdulrahman Tchiani. Sai kuma mu sanar da ku cewa a ranar jiya ne birnin Yamai aka kaddamar da fara sayar da sukari da farashi mai rahusa albarkacin wannan wata na Ramadan. Kimanin ton 75 ne aka jibge a wannan babban birni na Yamai, inda za a raba shi ne kowace karamar da'ira tana da ton 15. Gwamnan jihar Yamai Jean de Brigade Asman Abdu Haruna shine jagoranci bikin fara wannan tare da rakiyar administrator delege na ƙananan hukumomi na nan birnin Yamai guda biyar. Gwamnan jihar Yamai ya isar da godiyarsa zuwa ga hukumomi na koli musamman na wannan ƙasar tamu ta Nijar da suna al'umma na da'ira ta birnin Yamai. Biyo bayan kira na shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Jan Dibri Abdulrahman Tchiani, al'umma musulmi na gundumar Junju sun kaddamar da karatun Alkur'ani mai girma da yin addu'o'i zuwa ga ƙasar Nijar da roƙon Allah maɗaukin sarki mai kwami komai sauka da zaman lafiyar kwanciyar hankali. Wannan tsari ne na sarki na kwanton Junju Honorable Alhaji Bashir Haruna Hambali. A cikin masallatai guda 80 na Juma'a ne aka kaddamar da wannan karatun a duk faɗin kanton Junju domin fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu. Sai kuma mu je da ku jihar Diffa, inda a ranar jiya na kaddamar da naɗa sabon mai gari na gurfaman na Tubu wanda ke da 'yan takara guda biyu, wanda kuma an yi zaɓe wanda ya samu ci wannan shine Ahmed Kadalla Budaram, wanda shine aka zaɓa. Gwamnan jihar Diffa Jean de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagdoma shine jagoranci wannan zaɓen da aka yi tare da hukumomi na bariki da na gargajiya. Sai kuma a gundumar Ungurti, wata muhimmiyar tawaga da ta zaka daga ƙasa makwabciya ta Chadi dangance da ƙarfafa amintaka da son juna na al'ummomin ƙasashen guda biyu, wanda suka zo na rukuni kusan 32, wanda kuma sun zo ne a game da wannan zaɓen da aka yi. Ahmed Kadalla Butaran.
Shi ne samu ƙuri'a 21, sannan Bukar Ali Buturan ya samu ƙuri'a 11. Ahmed Kadalla Buturan shi ne ya zama sarki musamman na Gurfaman Tubu na Kedella Yogo. Sannan kuma gwamnan jihar Diffa ya ƙaddamar da wannan sakamako, inda ya kiransu da su gama ƙarfi da ƙarfe domin su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka goyon bayan su gina wannan ƙasar. Sai kuma mu je da ku jihar ta musamman a gundumar Abalak, inda aka a ranar Talata ne da ta gabata aka ƙaddamar da ayyukan da suka jibinci sha'anin gwada ƙwayoyi da aka karɓa ga hannuwan masu fataucin miyagun ƙwayoyi cikin watan da ya gabata na wannan shekara ta 2025, da jami'an tsaro suka gudanar da wannan aikin, wanda kuma ya samu halarcin magatakarda na ƙaramar hukuma ta da'irar Abalak da shugaban masharanta ta Abalak da ɗaukacin shugabannin jami'an tsaro na wannan yankin na gundumar Abalak. Kusan kilo 11.2 ne aka samu na taba samfurin cannabis da kuma ɗiyan haɗiya 13,100, sanda kuma kuɗaɗen sun tashi kusan miliyan 10 na dalar sefa, wanda kuma dukansu an same su ne ga hannun waɗannan 'yan ta'adda da kuma an damƙa su ne ga jami'an tsaro na 'yan sanda da ke fafutukar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sai kuma a Diffa an ƙaddamar ma kantoma na Mai Nusurwa wani isansi da aka kama ta hanyar waɗansu masu fasakwabirin isansi. Ma'aikatan gidan duwan ne suka gudanar da wannan aikin. Prefe na Mai Nasarwa tare da rakiyar administrator delege na ƙaramin hukuma da sarki na kanton ke Mai Nasarwa da shugabannin jami'an tsaro sun je a ma'aikatar gidan duwan ta Mai Nasarwa domin gani da ido irin abubuwan da suka yi. Sun samu kusan litar kusan bido 70, kusan litar 70 da ke cikin bididuwa 25 biyar na isansi, wanda kuma an sami su ne akan hanyar ta Mene Kilakam a cikin wata mota wadda masu ɗauke da mota suka gudu suka bar motar. Kwamandan Bubakar Hamma ya isar da gaisuwarsa da yabo ga ɗaukacin wannan jami'an tsaron su ba su yi ƙasa a gwiwa ba da sunan hukumomi na koli wannan ƙasar dangance da irin gudunmuwa da suke kawo ganin cewa ƙasar Nijar ta samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. A yanzu kuma sai mu je da ku a rahotannin namu dangance da kira da shugaban majalisar ceton ƙasa zuwa ga 'yan kasuwa da al'ummar ƙasa na a ci gaba da wa ƙasa addu'a da kuma son juna da cuɗanya da kuma kaucewa dukkan abin da jibanci sha'anin hauhawar farashi albarkacin wannan wata na Ramadan. Mun nemi jin ta bakin Shak Usman Hima Haro Banda dangance da wannan kira na shugaban ƙasa, ga abin da ke cewa.
Hakika wata mai albarka wanda ake ce ma shaharun mubarak, wata wanda yake Allah ta'ala ya albarkanci wata Ramadan. Duk mutumin kirki yana so ya ga cewa ya samu yardan Allah a cikin wannan wata na Ramadan. Kamar yadda shugaban ƙasa mai girma General Abdulrahman Tchiani ya yi maganan cewa 'yan kasuwa ya kamata su zamanto masu tausayawa. To yana ga wannan bawan Allah shugaba tun da ya hau wannan mulkin yake kira ga 'yan kasuwa na cewa su tausaya ma 'yan ƙasa na wajen ninninka wato riba a cikin kasuwancinsu, su zamanto masu tausayi. To hakika duk lokacin da shugaba shi abin da zai iya shine yake yi, ya ja hankulan 'yan ƙasa, ku yi haƙuri, ku yi kaza, ku yi kaza. Kuma abu ne wanda bai saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda kasuwanci dai halal ne, wa ahallallahu al-bai'a. Allah ya ce na halalta wato kasuwanci, daga baya ce wa harrama riba, amma akwai riba shi kuma Allah ya ce na haramta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sa ma ɗan kasuwa albarka, Allah ya rahamshi ɗan kasuwa wanda lokacin da zai saya zai zamanto mai kyautatawa, zai zamanto mai kyautatawa wajen sayarwa, kuma zai zamanto mai kyautatawa. Me ma'anan kyautatawa? Shine wanda ya zo sayan kaya wajenka ba don yana son kayanka ba, a lokacin zaka kuntata masa. Kai kuma da za a zo a saya wajenka, kai da zaka sayar, wato wanda zaka saya wajen shi, shi kuma ba don yana son ya saya ba, kar ka kuntata masa. To shi yasa Annabi ya magana akan wannan hadisi sallallahu alaihi wasallam. Sannan game da kyautatawa, shi wannan wata na Ramadan wata ne wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kansa yana ‘yanta bayi 70,000 a kowane dare, wayanda wuta da za su shiga, amma Allah sai ya ɗiyauta su ya sa su aljanna. To kenan ka gani duk mutum na so ya shiga wannan Wato garaɓasa, wannan rahama wanda cikin watan Ramadana kaɗai ake samunsa. To a lokacin wasu 'yan kasuwa za su riƙa ƙuntata ma wato talakawa, lokacin yin arziki yayi, kuma wallahi ba haka ba ne. Watan Ramadana ko me ka samu da niyan wai kai ka tara arziki, a arzikin ba za ka same shi ba. Ai shi arziki Allah ke ba da shi, kuma kasuwanci Allah ke sa albarka a cikinsa. Kuma Allah ya ce makai, Allah ya umurce ka da cewa ka kyautata wajen kasuwancinka, ka zan mai tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irham man fil ardi wa yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma mutanen da ke ƙasa da ku, wato waɗanda ba su da galihu, to Allah zai taimaka mu. Saboda haka shugaban ƙasa ya yi kira wanda ya kamata shugaba ya yi, to ya kamata mu zamanto mu kuma masu ɗa'a, masu biyayya a ji wannan kiran. Shine biyayya wannan kira ga 'yan kasuwa, kuma alkhairin nasu ne.
Kun saurari Dr. Shak Usman Hima Haro Banda a game da kira da shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya yi, Janar Birga Abdulrahman Tchiani, zuwa ga 'yan kasuwa da ma 'yan ƙasar Nijar na cewa kar su manta da wannan ƙasar tamu a cikin addu'o'insu na suhur ko na sallar tarawih da dai sauransu. Halila yau dai a rahotannin namu suna magana ne akan magana addinin musulunci, musamman akan maganar suhur, wacce malamai na kira ga al'ummar musulmi na su rinka tashi ana suhur saboda muhimmancinsa. Ga
To lallai shi sahur dai sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa tasahharu fa inna fi suhur baraka. Ku musulmi ku riƙa ƙoƙari kuna yin sahur, a cikin sahur akwai albarka. Saboda haka sai ya zamanto sunna ce cikin watan Ramadan, in wannan lokaci ko da mutum bai ci abu da ba, ko da ruwa ne da ya sha da niyyar sahur, saboda ya samu wannan albarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Saboda haka sahur yana daga cikin sunnonin azumi wanda suke masu ƙarfi.
Malam, ina ga waɗanda ke cewa kayan su yi barci sukan ci abinci sai su.
To wannan sun yi hasarar alkhairan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sahur. Shi yasa muka yi bayanin cewa ko da mutum in ya ci abincin zai iya cutar da shi, to ko da ruwa ne ya samu ya sha da niyyar sahur, da ya shiga cikin wannan bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce a cikin sahur akwai albarka. To a yanzu dai kamar misalin da tun ƙarfe 4 ana iya tashi a soma sahur, dan ba a son a yi shi cikin dare, saboda malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa kamar minti 50 daga tsaye da sahur ya zuwa lokacin da za a yi as-salatu. Kenan kada mutum ya yi cikin dare, ƙarfe 4, ƙarfe 5 duk mutum yana yi sahur a lokacin nan. Lokacin da alfijir sadiq ya keto, in aka ce alfijir ya keto an yi as-salatu khairu minan nawm, da yake yana karuwa yana raguwa, to sai mutum ya dakatar.
Malam, muna son mu ji daga bakin da mutum ya yi suhur, menene ya kamata musulmi ya hana kanshi kiyaye?
To dama abin da ake nufi da a azumi shine daga lokacin da alfijir sadiq ya keto mutum ya tsaye da sahur, to an haramta mishi ci da sha da kusantar iyali. Zai kiyaye kanshi da duk abin da ya shahi ci ne ko sha ko kuma kusantar iyali sai rana ta faɗa. Wannan shine abin da yake wajibi. Abin da yake kuma an so mutum ya kame bakin shi daga bayanai marasa kyau, ƙaryace-ƙaryace, ko yi ma mutane sharri ko giba, duk abin da yake na saɓon Allah ne mutum ya kame bakin shi daga wannan lokaci har faɗuwar rana. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa mai azumi zai waye gari ba shi da komai sai yunwa da kishirwa, wanda bai kame bakin shi ba daga maganganu marasa kyau. To muna kira ga al'umma, wannan wata ne mai albarka wanda cikin shekara babu kamar shi. In ya tafi kuma ya tafi sai baɗi. Mu yi ƙoƙarin yawaita ibada, mu yi ƙoƙarin yawaita alkhairai, yawan sadaka, yawan ziyara, yawan karatun Qur'ani, mu yi ƙoƙarin taimaka mu juna kowa gwargwadon ƙarfin shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata ne wanda ake raba albarka, ake raba gafara, ake raba rahama a cikin shi.
To madalla, kun saurari Usman Garba a game da maganar suhur. Da fatan al'ummar ƙasa ba za su manta da ƙasar Nijar a cikin addu'o'insu. Ma sauraron mu da wannan muka ƙarshen labarin namu na wannan marici ne. Abdullahi Saka ke bisa na'urar magana. A can bisa ta kun rubuce-rubuce ma dike Fani Usaina Galin shi labaru na karanto nake fatan Allah mu ɗauki sarki mai kowa mai komi ya saki sada mu da alkhairinsa. Assalamu alaikum.